Kamar yadda muka yi magana, muna akan special angle. To yau za mu yi magana akan special angle kamar yadda muke wancan. A special angle ɗin da za mu yi magana a kansu, akwai su ne angle 60 da kuma angle 30 degree. Waɗannan su ne abin da za mu yi magana da shi. To kamar yadda muka gani, za mu yi ƙoƙarin mu kawo bayaninsu da Hausa ta yadda za a fahimta. Idan muka kalli wannan triangle ɗin, muka kalle shi, mu ɗauka da wannan angle ɗin da wannan loko da wannan loko ɗin, dukansu ɗaya ne. So wannan shi ne a equilateral triangle, equilateral triangle. A ɗabi'arsa loko ɗin duka ɗaya ne, side ɗin ma duk ɗaya ne. Kamar misali, idan nan a ce loko ɗin 60 ne, nan ma dole ya zama 60, nan ma dole ya zama 60, saboda an ce equal, equal, angle ɗin ɗaya zai kasance duka ɗaya ne. To haka nan ma da nan da nan dukansu za su kasance ɗaya ne. Mu ɗauka a ce nan gurin mu ba shi suna 2D, nan ma mu ba shi aƙalla 2D, nan ma haka 2D. To wannan sunan shi equilateral triangle. A ɗabi'ance idan muka sa muka yi bisecting ɗin shi haka, muka yi cutting ɗin shi haka, kaga zai kasance muna da one part of this equilateral triangle kamar haka. Mun samu portion daga gare shi, shi ne zai mu same shi kamar haka misali. To idan nan gurin ina nan 30, misali, wannan angle shi ma zai zama 30, nan ma 30. Misali, kaga nan gurin 30, nan kuma za mu ga ina nan 70, nan 70. Idan nan ya kusa, kaga nan ma zai zama 30, 70, nan ma zama d square. To bayan haka sai mu yi amfani da harsashen Pythagoras theorem, wanda ya ce idan ka ga misali nan ɗauki nan AB, ɗauki nan ya zama B, nan ɗauki C, misalance kenan. Da harsashe na wannan Pythagoras theorem, za ka zo ka ce daga nan zuwa nan AC ɗin nan, in kai square ɗinsa zai baka nan AB shi ma square plus BC shi ma square. To a harsashen wannan dai mun san nan side ɗin kuma muna da 2D, sai mu mai square equals to AB ɗin, ba mu da AB, sai ya zama ina nan BC kuma muna da D square. To idan muka square, muka ruɓanya wannan, nan za mu samu 4, nan kuma za mu samu d squared. Kaga a nan muna da AB squared, nan kuma muna da d squared. To idan muka yi misali, muka ɗauki wannan ta dawo nan, to a dokar in dai ta yi crossing ɗin wani, ta tsallaka nan gurin, za ta zama negative. Kaga za mu samu this minus, kaga muna nan muna da AB bracket squared ko? To nan in muka yi saura 3d squared, 3d square shine AB. To wannan is daidai yake da haka, mu ce AB squared daidai yake da 3 kuma d squared. Daga nan sai mu yi taking ɗin square root. Muka yi taking square root on both side, kaga za mu samu muna da square root of AB is equals to square root of 3d. Nan da wannan za su tafi, muna da AB daidai yake da, kun gani, root d d squared, nan ma muna da root of 3. Kun ga shi ma a wannan zai tafi, muna da AB ɗinmu daidai yake da haka. Ga wannan shi ne AB ɗinmu. So a bisa haka sai mu ɗauki wannan, sai mu kawo shi nan gurin. Muna da d root of 3, d root of 3 muke da shi. So bayan mun samu wannan, sai mu zo mu yi magana akan three basic and trigonometric, basic trigonometrical ratio, three ratio, three basic ratio. Su ne kamar in muna so mu ga me ya faru in muna da sin 60 degree, me zai faru? In muna da cos 60, shi ma me za mu gani? In muna da tan 60. So a nan gurin kafin mu samu, sai mu ɗauko wannan triangle ɗin namu. In muka ɗauko shi, misali mu zana shi kamar inda muka yake a can haka. Amma nan 60 ne, nan muna da 2d, nan muna da d, nan kuma muna da d root of 3. Muna da shi haka. In za mu alaƙanta su a nan, mun san cewa opposite over hypotenuse, opposite over hypotenuse shi ne sine. Kun ga kenan a nan sin 60 ga opposite ɗin d root of 3 over 2d. Kun ga nan d ɗin nan da wannan za su tafi, muna da root 3 over 2. So a nan ma muna so mu ga adjacent over hypotenuse, shi ne muna da adjacent ɗinmu shi ne d over 2d. Kun gani, idan wannan d ɗin ta tafi da wannan, muna da 1 over 2. So shi ma a nan muna so mu ga meye tan, opposite over adjacent, opposite over adjacent. Opposite ɗinmu shi ne d root of 3 over d, shi ne daidai yake da root 3. Kun gani? A hakan dai za mu iya ɗauka magana akan wannan. In muka koma ganin misali, za mu ga me zai faru in muna da angle 30 degree. Shi ma misali in muka zana triangle ɗinmu haka, mu zana shi, amma a nan gurin za mu sa 30 degree. Misali haka, muna da d root 3 over 2d. In za mu gani basic ratio, shi kuma basic ratio za mu ga cewa me sin 30 degree, me kuma za mu gani cos 60 degree, me za mu gani tan 60. Shi dai sin opposite over hypotenuse. Namu shi ne D over hypotenuse, kaga kenan d over 2d. Kun gani, za mu samu 1 over 2. Nan kuma za mu samu ga opposite, ga adjacent kai ga hypotenuse. Muna da d root of 3 over 2d. Kun ga nan idan wannan ta tafi da wannan, za mu samu root 3 over 2. Wannan ma mu cire shi. To kuma shi opposite over adjacent shi ne opposite ɗinmu shi ne d, adjacent ɗinmu kuma shi ne d root 3. Kun ga a nan shi kuma za mu samu 1 over root of 3. So a taƙaice kenan muna da in muka ɗauki basic ratios, muna da sin 60, we know what happened, cos 60, tan 60, duk mun ga abin da ya faru. Tan 60 shine a nan gurin shine 3 over 2, cos 60 1 over 2, tan 60 shine wannan root 3. To sai mu zo kuma mu ga menene Sin 30, meye kuma cos 30, menene kuma tan 30? Sin 30 idan muka duba shi ne haka, 1 over 2. Cos 30 shi ne kuma root 3 over 2, sannan shi kuma tan 30 shi ne 1 over root 3. So wannan shi ne a taƙaice bayani akan wannan special angles of 60 and 30. So kada a manta da tashar tamu Maths for You Hausa, tasha ce da take ƙoƙarin kawo mana lissafi da kuma bayaninsa cikin sauƙi ta yadda za a fahimta. Thank you for watching Maths for You. Don't forget to subscribe our channel on YouTube.